Ai ga suna.
Suna jiran mu. To. Je local government. Amma abin da za a yi, AC. Ina shi mai kayan miya? Abin da za su. Malam Zaini.
Ai shi ne. Da na ga masu sun waya suna jiran, suna jiran.
Bari mu je mu taho da shi. Ku ƙara baje nan to. A gane, ku ƙara baza, ƙara baza.
Ana faɗa masu dama yanzu.
Wannan manya na san fullo fa.
Za mu je mu taho da shi DPM. Kuma kan Isu, za ka zo ku ci gaba da recording ɗinka a nan.
To.
Masu mahinan can su ɗauke a nan gurin, bai dace musu. Warin giya zai wannan da warin wuta.
Jibrin!
Masu mashin
zai da mahinan nan da kana.
Wannan bai dace ba. Warin nan zai yi da hayaki nan zai yi. An saki wuta. Ba ta haka to, yayi haka insha Allah.
Ya aiki?
Assalamu alaikum, Haji Yakubu. Ya gida?
Wannan su nake, wannan arniyar nan sai nake son. Eh, arniya ce wannan. Ka kuɗin ta ya kai wata kana ci.
A to an muka kawo.
Allah.
Wace ɗaya?
Eh, mu muka kamo ta.
Allah ya gawo ta.
Ko saboda wannan ranar ne
Don ka kawar kuɗi ka san
Na ba da 200 kuma. Ai ba ba da.
Hisba. Hisba, Hisba.
Bidiyo za a yi ma ko kyamara? Kyamara.
Wala ne ne kawai. Kawai ne Allah.
Wai abokin tafiya ka ne. Kamar ta kaga ce.
Na san mun da kai ne mayar. Mun da kai ne muje za su samu. Ka gani ko? Ba ka ko dan Nijar da wajen wani.
Eh, la. Ba dole ba da gidan ika dole.
Mustapha, wannan da kuɗi. Eh?
Kawai a ce kawai.
Ba wasu. Bauna. Ba wasu.
Barka zuwa.
Malam, karɓo AC kayan nan. Karɓo shi kayan nan. Ga wata nan, ga wata nan.
Baya za mu buɗa daga nan.
Ina hoto ne.
Yana yin hoto.
Yanzu za su to.
Nemo musu kujerun, wayan su riko kujerun su da nan. Assalamu alaikum, daga cikin jama'a abokina, ai babana. A nemo kujerun, kaga ku ɗebo kujerun mana, waɗannan, ɗebo musu kujerun.
Haka dai.
A hau tudu, a hau tudu. Salamu alaikum. Mu hau tudu da Allah, ku kuke mana broken ɗin. Mu hau sama.
Dan ma su koma bayan wancan. Koma bayan bishiyoyin nan can. Koma bayan bishiyar saboda.
Sama za a hau da tudu.
Sai a bada sunan wakilin. Bada wani.
Gali.
Ana ga.
Zai bada wakilin daidai.
Saboda matasa, saka da alheri. Ka tayi kan toma, hawa hudu sai dan baiwa.
Mamar Gali.
Kano sai ta kai, Najeriya sai malam. Sai mai matasa.
Ci a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, jihar mu ta Kano Allah ya albarkace ta da shugabanci mai adalci. An tsara mana hanya ta tafarkin da dama ya kamata a ce kowane musulmi yana bin sa. To a cikin tsari irin wannan, yau gashi Allah ya kawo mu wata rana da za mu fahimci, da za mu samu ganin fasa giya wadda ake shigo mana da ita duk da dokar da aka kafa a wannan jiha tamu. Kafin mu ɗan ja ku da yawa, akwai bayanin waɗanda ɗan suka samu halartar wannan guri. Da farko dai akwai shugaban ƙaramar hukuma da kwamitin riko, wanda bako ne ba bako ba ne, domin Bebeji da Ƙaraye ba nisa gare ta ba. Akwai alkali na wannan ƙaramar hukuma, akwai jami'an tsaro daban-daban, da kuma akwai alkali, akwai sauran manyan baki da suka zo daga hukumar adaidaita sahu.
Farko dai za mu fara buɗe wannan taro da addu'a, wanda zan yi kira ga alƙali ya buɗe mana taron da addu'a. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم.
Allah ta miki mai shari'a, Allah ya kara ma lafiya.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد ينبوع الحكمة والإيمان والأمان، صلاة تحفظنا بها من شر النفس والشيطان وفتن آخر الزمان والبلاء المفاجأة والإنسان، وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin.
Fatiha. Yawwa, ƙwarai kuwa. Allah ta miki mai shari'a, Allah ya saka baka.
Alhamdulillah. Allah ya amsa. Masha Allah.
Allah ta miki mai
Bayan nan akwai jawabin maraba wanda kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Bebeji shi zai gabatar da shi.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ولم يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المصطفى الكريم. Yan uwa musulmi, ina mu gaisuwa da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A da farko ina yi wa mai girma shugaban karamar hukuma barka da zuwa wannan wuri, kuma ina yi masa fatan alkhairi. Allah ya sa ya zo karamar hukumar lafiya, ya koma lafiya, kuma gama ayyukansa lafiya. Na biyu, ina wa mai girma DPM barka da shigowa da kuma sauran manyan baki. Ina wa mai wakilin hakimi barka da zuwa, kuma sauran manyan baki na wakilan ɓangarori daban-daban kamar immigration da civil defense da kuma sauran 'yan uwa 'yan Hizba. A farko wannan ina gani ban fi sati 2 da zuwa wannan karamar kuma a matsayin kwamandan riko, amma takaitaccen abin da zan magana a kai dangane da abin da ya shafi fasa wannan giya, alhamdulillah faɗin Kano gaba ɗaya local government 44 kowa zai wannan bikin a wannan rana kuma wannan lokaci. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo mu lokacin da za mu yi namu na karamar hukumar Bebeji. Da fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu kuma gama lafiya, Allah kuma haɗa mu a ladan gabaki ɗaya. Ita wannan giya an same ta a jihar Kano ne a wurare daban-daban. To ƴan uwa ƴan Hizba sun sani a daka tsalle motoci sukan yi fakin da wasu abubuwa haka. To mafi yawa mukan samu labari daga wannan karamar hukuma cewa gafa mota ta tashi ta wuce nan ta yi cikin Kano. Alhamdulillah ƴan uwa dakaru na cikin gari su kuma za su tare wannan hanya. Suka tare wannan hanya, Allah yakan ba da nasarar yanayin yadda za a kama giyoyin nan. Giyoyin nan ana kama su a motoci daban-daban, ana kamawa a cikin luxurious, ana kamawa a trailer, ana kama a wata mota da kira sungul, ana kuma kama su a ƙananan motoci masu tsada irin waɗannan da kuke gani. Ana zuba su a cikin boot, wani a cire kujera a zuba, wata a sa a ƙasan kujera. Babu yadda ba a smuggling ɗin wannan al'amari. Yanzu kamar da muke gani ga wata nan da muka kawo samfur, ina jin ba ta fi sati 2 ba muka anshe ta a cikin wani babba, a hannun wani babban mutum muka anshe ta, wanda yake shugaba ne a ƙabilar Ibo, shugaban Ibo ne na jihar Yobe. Ya yi iya ƙoƙari cewa a ban masa shi ya yi dan ya sha. Muka ce ai tun da ya shigo jihar Kano da ita, to jihar Kano akwai dokar kama giya ko yaya take, kuma za mu gabatar gaban hukunci. Allah ya saka wa alƙalanmu da alkhairi. Duk alƙalin da aka yi wa in dai ya haska ya gani ita ce, wallahi ba ko ɓata lokaci zai tabbatar da hukuncin cewa wannan giya an ƙwace ta, kuma ya ba da ƙanƙanin lokaci a je a lalata ta. To Allah ya saka mu da alkhairi. Ina godiya ga sauran ƴan uwana jami'an tsaro irin haɗin kai da suke ba mu dangane da wannan al'amari na kama wannan giya. Amma saboda ƴan uwa shugabanni na manya suna cikin rana, zan takaita haka don a ci gaba da program din.
Masha Allah. To alhamdulillah an ji jawabi maraba daga shugaban kwamandan Hizba na karamar hukumar Bebeji. Kamar yadda yake bayani a gurguje saboda lokaci da kuma yanayin gurin da muke zaune, abu na gaba da za mu je gare shi shine jawabi akan amari irin wannan daga bakin alkali.
Domin mutane su daɗa faso, zai daɗa jawo hankulan mutane, wanda zai sa wani ma ko da labari ya ji wani gurin gashi ana aikata abu makamancin wannan, ko da su yan uwanmu yan Hizba wanda yake suna ta ƙoƙari a ba dare ba rana ba su samu sun samu labari ba, aka ana shaida, ko da mutum ne ya gani zai aje ya shaida musu domin su ɗau matakin da ya kamata su ɗauka. Mai girma alƙali, bismillah.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma kantoman karamar hukuma, mai girma DPM, mai girma sarkin Bebeji da masu girma manyan baki, yan uwa yan Hizba, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da ke a taƙaice ni ba a gaya min ma zan yi wani jawabi ba, an dai kai min takarda kuma lately kusan da safen nan na samu takardar. Na yanke ayyuka na ce lallai zan ƙoƙari in halatta saboda muhimmancin wannan abu. A ita harka irin wannan abu ne wanda yake taimakawa kai, al'amru bil ma'ruf ne wa nahyi anil munkari. Kowa ya riga ya san cewa ita giya kamar ita ce uwar laifuffuka. Duk abin da zai gurɓata hankali na ɗan adam zai iya afka shi ya aikata kowane irin laifi. To don haka hana shi shine zai kare ragowar laifuffuka kuma su karanta su yi sauƙi. A ƙarƙashin ita wannan doka da aka yi ta hana shigo da giya Kano ko shanta ko dakonta ko mu'amala da ita, hukunci na farko shine idan an kama ta an tabbata ita ce, gwamnati za ta, hukuma za ta ƙwace. Idan ta ƙwace za ta ba da dama a yi shari'a. In ta tabbata ta mutum ce za a ƙwace, akwai hukunci. Idan musulmi ne akwai hukunci da za a masa, idan ba musulmi ba ne za a sake shi tafiyarsa. Bayan wannan, a ƙarƙashin wannan doka za a ajiye ta ce tsawon wata 3 gwargwadon damar da za a bashi ya ɗaukaka ƙara mai ita kenan. Bayan wannan lokaci ya wuce bai ɗauka ƙara ba, to hukumar Hizba ko kuma kowace irin hukuma tana da damar da za ta fasa wannan giya ta lalata ta a ƙarƙashin wannan doka. Wannan shi ne. To ba zan tsawaita ba saboda harka ce ta shari'a wadda sai ka faɗaɗa bincike da abubuwa sannan za ka iya magana a kanta. A nan zan taƙaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ranka ya daɗe, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma daraktan mulki na karamar hukumar Bebeji, masu girma shugabannin sassa na wannan karamar hukuma, daraktan Hizba na karamar hukumar Bebeji, mai girma alkali, sauran dakarun Hizba da yan uwa, assalamu alaikum. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana, wanda shine function ɗina na farko da zan yi a wannan karamar hukuma, kuma gashi zan fara da aikin alheri. Ni ina ganin cewar insha Allah na shigo karamar hukumar Bebeji da kafar dama, saboda wanda Allah ya ba irin wannan dama ba abin da zai ce sai dai ya gode wa Allah. Kuma ƙarin abin farin ciki da jin daɗi shine da wannan function irin wannan ana yin shi a cikin ƙwaryar birni ne, yanzu aka faɗaɗa shi zuwa kowace ƙaramar hukuma domin jama'a su ga me ake yi. Kuma kamar yadda alƙali ya bayani yanzu, ya faɗi dai illar giya da kuma irin dokokin da suke tattare da wanda ya karya wannan doka. To alhamdulillah, bisa bayanan da muke samu a wannan ƙaramar hukuma, a ayyukan masha'a da sauƙi, tunda yawanci ma bayanin daga nan ake aika da information cewar ga fa abu kaza nan, ai amfani da wannan damar kuma kaga an samu biyan buƙata. So muna yawa juna fatan alheri, kuma muna fata muna kira ga 'yan uwa matasa cewar a kiyaye, saboda duk dai abin da ya karfinsa a wajen matasa ne, manyan ma na yi amma abin ya fi ƙarfi ga matasa. So muna fata cewar kowa zai shirya da abubuwan da ake faɗa domin mu zama matasa na gari, domin ƙasarmu ta ci gaba da samun albarka. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna fata wannan abu zai zama ɗan ba da haka da haka insha Allah nan gaba ma ba za a rinka samu. Wannan nake ƙara godiya ga Allah, wannan fata Allah ya sa albarka a wannan al'amari. Shugabanninmu da suka ɗabbaka wannan abu, Allah ya masu jagoranci. Yan uwa waɗanda suke cikin wannan harka, Allah ya shirye su. Wayanda ba za su shirye ba, Allah ya mana maganin su. Allah ya mana jagora. Da wannan zan takaita a nan.
Ranka ya abu na gaba shine za a ɗan jefa koda guda ɗaya ce domin a buɗe.
Waken suya kaga garin kwari baba. Ita ta yi, ta kaga. Ba za mu sha ba, amma ma ya kallo.
Abincin wani guba wani.
Kai, DC, sauran kwamandodin wat, guda ne suka zo yanzu? Don mu ba su sako zuwa wurin 'yan ward ward ɗinsu, don su fata da mutane.
Kwamandoji mun ce su jira mu a can.
Aminu! Aminu! Commander.
Kuma a gaya mutane ba, Lahadi ta saman nan, abin da yana nan, ba su fiye kowa ba. Wanda bai zo zai ya faru. Lahadi ta sama.
Na tafi zan je ɗauka in jefa. Warin ta ne da ne. Sai tun da aka karɓo an ke Allah ina injin ma da yake gyara wannan abu. Wallahi warin ta ne da fasa. Kaga ka ƙyale shi kullun ya je wajen kama. Kar ka je ka wani abu nan za.
Kwalba ba ta fashe ba fa, kace bindiga.
Ai shine ba kauce da kura, akwai kwalba da ba ta fashe ba.
Na san gurin ba ke ko. Wannan karafunan kuma na za su.
Wai fa Allah na kuma Allah ya lafiya dan ma fa wai baban dan Allah ka duba ka ga ruwan da yake fita daga nan wancan fa ya ga amma ka dinga naka mutum dinga naka cikin sa wallahi.
Ba ko wannan mutum ba ce ba ne. Ba ce ba. Ko za ka fara ba. Ko da wannan naga kamar karama ce. Ko? Da cikin wannan.
Sai da ko kuma ko ruwa. Ta zo idan za mu ga fitar. Ba ma duk wani.
Yanzu nan roban ta gama cinye
Ai yanzu na ai
Za mu gyara dan yanzu ma za mu samu dole
Allah ko.
In abin da ba gyara ba
Wannan layi Musa ne
sai ka ce sunana Bashiru Musa, sunan da ake kira na shi sai na so za ka ainihin sunana Bashiru Musa nake so a dinga mun ba sai wani ba sauran da kada wani ya ji tsoron wai muna kwanci babu kuma haji ko zauna a babu wanda ya kawo wanda ke kawo sabon da ke kuma wata kuma shekara ɗaya na
Ni ba zan na can na kwance ba.
Baka san bikin da ake ba.
Ban san bikin da ake ba sai wannan yace gashi za ku wani giya nace giya. Haka za ku wani giya nace to bara gani. Wallahi nace bara ka gani ni ma in jaye.
Kuma lokacin da aka kawo ta farko, mu da ya kawo muna zaune akan gada.
Ni duk ba mu za abin da ake ba.
Wancan wancan
Kuma yana ba ina san abin da
Ni ko ba abin da ya yi dole sai ka abin da ta haka ne ba ba duk wata matsala da babu da an kafa ne saboda ya kan kawai ba da ita ce ta shin wanda kuma mutum wanda yawa ne da naka.
Zo ka ja. To, nake ɗan shirin da aka yi.
Abin da ƙarawa musu da kai ba wai ranar tun za zo na ba. Misali yanzu abin da na kuma da ku in na iya tara mutane a yau ma dan in sauke wannan ne sai tara su a yau, wani ya yi gobe kafin da na ita kowa ya kawo wannan listin.
Wala Alhassan.
In an bugo wai ina danna ba ta danna na rasa dalilin wannan da zaka yi ta bugowa haka take.
Abin da ya kamata ka riƙe shi.
Yau kwanan da Yau kwanan ci.
Da siya. Da siya wallahi ne kenan. Ai ko ƙaramin kai ne ka siya ba.
Ba kawo wani.
Allah ya.
An ƙara mu shaka da nawaki.
To. Ya kuma
An yi abubuwa lafiya, an gama lafiya. Yanzu da mai bidiyo kyamara dan mai girma hakimi.
To madalla. Ai sai kai ɗan bayani.
Assalamu alaikum. Yanzu muna fada mai martaba mai girma hakimin Bebeji, Yariman Kano. Kuma a yau ne aka bikin fasa giya a matsayinsa na shugaban advisory na wannan karamar hukuma ta Bebeji, wanda shine kokoluwar Hisba a wannan karamar hukuma. Don haka mun kawo ziyara ta gaisuwa da ban girmamawa domin kuma ya sa albarka a cikin al'amarin wannan biki da aka yi na yau. Allah ya taimake ka.
Madalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan aiki da kuka yi aiki ne na Allah. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya saka muku da alheri. Kuma kai kwamanda Malam Hamza da ka zo kake ƙoƙarin gyara hizbar ƙasar nan ta Bebeji, Allah ya baka sa'a kuma ya saka maka da alheri. Wannan aiki da kuka yi na farfasa giyan nan aiki ne na addini. Allah ya ba da lada. Kuma na gode.
Baba yana zuwa.
Sai a yi salati goma goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ita ne yau DPO magana.
Na.
DPO yake DPM.
Na da shugaban karamar duk sun ji.
Sai Malam Garba, sai kai wa DPM magana su ce yanzu ba aiki ake gadan-gadan da wannan mota. Ko da yake daman na ce ma ya saki malam ba da su dai. Motar dai tana nan.
Kai din mutane wannan kan da kai shi.
Ai an yi magana ma jiya an ƙare.
Yau shi ke ma ai.
Ba wata magana. Saka.
Allah ƙara girma.
Eh, to.
Allah saka lafiya.
To sai ka dawo.
Allah ƙara lafiya.